Yaya za a zo masallaci? Annabi ya yi bayani. Yaya da a shiga masallaci? Annabi ya yi bayani. Da wace kafa da a shiga masallaci? Annabi ya yi bayani. In an zo da a tsaya a sallah, yaya da a tsaya? Annabi ya yi bayani. Idan mutum ya zo zai tsaya ya sallah, komi nashi gabar ake so ya kalla. Fiskarsa gabar, kafafunsa yatsun. Karka yadda ka sa kafanka tana kallon arewa maso gabar ko kudu maso gabar, duka haka ake so su ma su kalli gabar. Mutum sai zo ya baje abinsa. Ana haka ne, talba. Mutum sai zo ya baje, ana a daidaita sahu yana tsaye abunsa. Inda shi kuma da ka yi magana sai ya riƙe abun a rai. Annabi ya ce idon sawu da idon sawu, a haɗa idon sawu da idon sawu a sawu, idon sawu da idon sawu. Annabi ya ce in za a yi sahu a cike gaba, sahun gaba kafin na biyu, sai na biyu ya cika a yi na uku. To wani idan ya shigo saboda yana so ya samu ruku'u kar a tashi, wancan gefen bai cika ba sai ya yi ruku'u a nan. In an mishi magana ransa ya ɓaci. Idan ka tsaya a sallah, inda za ka dondala goshinka a gun sujuda gun, annabi ya ce ka sa idonka a gun. Ba jikin bangon masallaci za ka kalla ba, ba gefe, inda in ka je sujuda gun da ka sa goshinka, to a gun annabi ya ce ka sa idonka. Idan ka zo kabbaran harama, tafin hannunka budewa da ka yi su kalli gabar. Ka san wani haka sai ya dan taba bayan kunnen sama. Tafin hannu ko dai daura da kunnuwanka ko daura da kafaɗanka. Duk abin da za ka yi a sallah, to sai ka samu mutum na farko bai taɓa tambayan yaya ake tsayuwan sallah ba, kuma yana tare da waɗanda zai tambaya yaya ake tsayuwan sallah. Bai taɓa tambayan yaya ake abu kaza ba. Yanzu wannan in ya mutu ya samu Allah bai iya ba, Allah zai saurare shi? Ba zai ɗauki littafi ya je ya ce bari ya koya ba. Ba zai yi tambaya yaya ake tsayuwa a sallah ba, yaya ake kaza. Ka kalli yadda mutanenmu suke sallama. Assalamu alaikum, sai mutum yayi wani haka haka, sai ya haka. In ya dawo tsakiyar masa yayi wani haka haka. Kuma inda a sunna ne aka ce ayi haka hakan, da su ce kai kun cika kwakule kwakule. Ba wanda ya saka. Ka juya hannunka na dama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka juya hannunka na hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ba wanda ya ce in ka zo tsakiya sai ka tsaya. Wani idan an zo sallaman assalamu alaikum wa rahmatullah, hannayensa na kan gwiwarsa ya miƙe yatsarsa, liman na sallama kafin shi ya gama sallaman ya naɗe hannayensa ya dawo da su tsakiya. Kuskure ne. Ko ka yi sallama ɗaya, hannayenka suna nan yadda ka yi tahiya har sai ka yi sallama na biyu kafin ka ware hannayenka. To wani daga inda liman ya sallama sai ya tattara hannayensa sai ya dawo da su tsakiyar hannunsa. Duk kuskure ne. To amma watakil shi yayi ne kawai haka. Idan an zo zaman tahiya, yadda ake zaman tahiyan farko ba haka ake zaman tahiya na biyu ba. Ta farko daban, na biyu daban. Kawai in ya zo ya zaman tahiya yadda ya mishi daɗi haka zai zauna. Bai yi tunanin zaman fa yana cikin karatu ba. Ba zai tambaya ba, ba zai ɗau littafi ya je ya karatu ba. Yanzu in ya mutu yana yin kuskuren, Allah zai saurare shi ya ce mishi yana da uzuri? Ba zai saurare shi ba. Saboda haka rashin addinin musulunci ana yin shi ne a bisa dalili. Duk abin da za ka yi da sunan addini, ka gina shi akan dalili, cewa aka yi ka yi ka yi. In ba a ce ka yi ba, shi kenan, ba wadda ya saka. Sannan kallon cewa abu kaza ya dace ko bai dace ba, Sayyidina Ali lokacin da annabi ya koya musu yadda ake shafa akan kofi, kasan saman ake shafa, sai ce o inda addini nan da ra'ayi ake, ai kasan ya kamata a goge. Ya ce kasan ya kamata a shafa. Idan ka yi tafiya, ka yi tafiya, in ka zo za ka yi shafan, ba fa kasan da ya taka dottin za ka shafe ba, saman takalmin, saman kofin da ka shafe. Sayyidina Ali ce inda musulunci da ra'ayi ake da abin da ya dace, ai kasan da yake taka dottin shi ya kamata a goge ko? To shari'a ta ce saman take so. Amin. Saboda haka musulunci babu wani wai ya dacen ka. Kuma yanzu in ya dacen ma, musuluncin sai ya tsaya a iya tunaninka. Amma je za a yi lissafi da ya dace din, ya dacen sai a tsaya a ya dacen ka.
Saboda haka shari'a a bisa dalili take. Don Allah mu tashi mu nemi ilimin addini, kuma mu neme shi don Allah, don neman tsira a ranar lahira. Yanzu mun ji Sayyidina Umar ya ce babu wadda zai kama hanyar bata don yana zaton shari'a ce kuma a bashi uzuri ranar lahira, kuma babu wadda zai bar shari'a ya bi bata don yana zaton shiriyan bata ne, sannan kuma ya zama mishi uzuri a gaba ga Allah. Malam ya ce faƙat buyyinatil umur, an riga an bayyanar da al'amuran addini. Allah ya kira Alƙur'ani tibyanan likulli shay, tibyanan likulli shay. Wani ba Yahudi yake gayawa wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce mishi, ko musulmai kun ji daɗin ku, laqad allamakum nabiyyukum kulla shay'in hatta al-khira'a. Yace ku kun ji daɗi, annabinku ya koya muku komai har yadda shiga bayan gida a tsuguna a biya buƙata. Ka san dai addinin da ya zo da karatun bayan gida, ƙarya ne a ce babu na ofis, babu na kasuwa. Sai dai kawai inda son zuciya da kai. In dai akwai karatun yaya za a shiga bayan gida a tsuguna, kuma ka ce babu na ɗaki, babu na ofis, babu na kasuwa, a ka ƙi ka nemi ka sani ne kawai, ka ƙi ka nemi ka sani. Kana zaman ofis da ka, kana kasuwanka da ka, to kuma hakan ba zai zama maka uzuri a ranar lahira ba. Jama'a mun fahimta? Malam ya ce faqad buyyinatil umur, an riga an bayyanar da al'amuran addini, an riga an bayyanar da al'amuran addini, komai an ware shi daki-daki. Wa thabatatil hujja, hujjoji sun tabbata. Wanqata al'udhur, uzuri ya yanke ma duk wanda ilimi ya cin mishi.